Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Talata 19 ga watan Maris na 2024 ya ce tattalin arzikin Najeriya ya kama hanyar farfadowa. Jaridar The Punch ta rawaito cewa Tinubu ya yi alƙawarin cewa 'yan Najeriya za su sake yin murmushi a cikin watanni masu zuwa. Ya yi nuni da cewa wasu ƙasashe sun fuskanci taɓarɓarewar tattalin arziki fiye da wadda Najeriya ta samu a watanni baya. Tinubu, wadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilta, ya bayyana hakan ne lokacin da ya karɓi baƙuncin ministocin, hafsin tsaro da sauran manyan jami'an gwamnati domin buɗe baki a watan Ramadan. Vanguard ta rawaito cewa an yi buɗe bakin ne a ɗakin taro na Banquet Hall da ke cikin fadar shugaban ƙasa. A kalamansa, cikin sa'a tattalin arziki ya fara farfadowa, da yardan Allah a cikin watanni masu zuwa za mu samu lokacin girbi mai albarka kuma za mu sake yin murmushi. Masu girma ministoci, hafsin tsaro, mun tsallake lokacin wuya, sannan yanzu ƙasar nan na kan hanyar samun ci gaba mai ɗorewa. Wasu ƙasashe sun fuskanci abin da ya fi haka muni a tarihin su fiye da namu. Shugaban ƙasa yana aiki tukuru domin ƙasar nan, yana da zuciya mai kyau domin ci gaban ƙasar nan, sannan muna da alhakin mara masa baya da duk hanyar da za mu iya domin ceto ƙasar nan. Da yake bayyana watan Ramadan a matsayin lokacin yafiya da nuna halin kirki, Tinubu ya yi kira da yin addu'o'i domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar.